Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Abun alfahari ga ƙasar mu Niger na zaɓenta da aka yi ta zamanto cikin ƙasashe da suke ɗaukan decision na harkar nukiliya. Da RFI Hausa da suka saba ba da labarin yaudara kuma abun haɗarin nan a bisa sojawanmu, sannan kuma da rage kuɗin abinci wanda ya samu musamman ma a cikin ƙasar mu Niger. Abun murna, abun alfahari ga ƙasar mu Niger, ga hukuma, kuma ga duka manoma dai mu jinjina musu. Da ƙarin labarai na ƙasashen mu na Sahel. Da farko mun gani abun alfahari wanda zan mu jinjina ma hukumar mu, jinjina ma 'yan ƙasa na cewa kuɗin abinci, hatsi, masara, dawa da shinkafa ma wanda ma har ake kawo ta daga ƙasashen waje, farashin shi sosai ya sabka, kuma samun ingantaccen abinci a ko'ina. Wani abu ne wanda ya kawo sauƙi na ƙoƙarin hukuma da cewa an kama an gyara noma ana yin ta a duka faɗin Nijar, da kuma ƙoƙarin 'yan ƙasa wanda suka tashi suka yi noma, masha Allah, mu jinjina musu duka, sun shishifka abubuwa daban-daban kuma alhamdulillah sun yi albarka. Da ƙarin abu daga hukuma, da lokacin da aka hiddo abinci ake saidawa a farashi kaɗan daga hannun hukuma da kanta, kuma a wani wuri har ma ake ba da shi kyauta. Rantsuwa ce da General Tchiani da hukumar CNSP suka yi tun da suka zo na cewa abinci insha Allah ba zai zama matsala ba a cikin ƙasar mu Nijar, kuma jinjina da su, gashi nan mun fara ganin alama. Sai mu ce mu ma 'yan ƙasa mu kama mu ci gaba da aiki, duka noma in muna yi mu ci gaba da yi, zaman fada matasa mu yi ƙoƙari mu rage. In akwai wasu gonaki da zan mu iya samu mu gina ko a cikin anguwanmu ne, ba dole wai sai mun je ƙauye ba ko cikin daji ko cikin gona, ko a wajen mu kake da wani parcel, kake da wani abu. Mun gani example na kirki na cewa matasa suna iya shifka wani abu ko na zamani ko kuma abinci wanda kuma yana hitawa ya ba da amfani. RFI da ba da labari. Kamar yadda kuke ga wannan labarin, in kun karanta za ku gani RFI ta ce wai sojawanmu na Niger jirgi ya jefa wani bam wanda har ya kashe mutane 30. Suna nufin a nan civil, farar hula kenan, wanda ba 'yan ta'adda ba. Yaudara ce wanda mun saba gani ga wa'annan gidajen talabijin kin daban-daban. Idan sojawanmu aka kashe su ko kuma 'yan ta'adda suka kai musu hari, sai su hito su ce sojawan kasashenmu ba su iyawa, sojawanmu sun kasa, shugabanninmu suna zaune a kujera sun kasa kawo matsalan tsaro. Amma idan sojawanmu ne suka kai ma 'yan ta'adda hari suka kashe, wayannan gidajen talabijin sai su hito suna cewa an kashe yara, an kashe civil, an kashe mata, wane ne da wane ne. Abu ne wanda sun saba suna yi don su nuna ma duniya na cewa sojawan kasashenmu nan ko kuma duk sojawan ƙasar da basu so wai mutane ne wanda basu da mutunci kuma ma basu iyawa, kenan matsalar tsaro ta ɓace a wurin, ta taɓarɓarce, wanda tabbaci ne mun san da cewa sojawanmu suna bakin ƙoƙarinsu. A labari da muka samu na wannan abun da aka yi shine na cewa sojawanmu aka kai ma hari da farko har aka samu aka kashe wasu sojawa, amma maida wanda sojawanmu suka yi shine suka kashe da 'yan ta'adda 30. A wani labari ma har adadin ya ɗan ɗora. Sai mu yi hattara 'yan uwa da labari da muke ji, musamman ma daga gidajen wa'annan tashoshin wanda babu wani abu da suke so sai neman su kawo ƙarya, su yada tarzoma da tashin hankali a cikin ƙasashenmu, su nuna kuma cewa shugabanninmu da sojawanmu ba su iyawa. Sannan kuma in ma sun yi wani abun, za a ce sun yi shi ne cikin laifi, kamar na a ce wai sun je sun kashe civil. Mun gani abun da suka yi ta yi a Mali, haka suka yi riƙa yada labarin ƙarya, Burkina haka. Amma masha Allah, Burkina da Mali sun yi system na communication don su maida wannan harin daga an taba su, su ma su maida, kuma suna da mutane, kuma gidan talabijin su nan da nan yana hiddo labari cikin gaugawa. Matsala tamu a nan Niger shine matsalan communication. Kullum kukan da muke, communication kinmu na Niger sai a yi kwanannaki ko sati a yi abun kirki a ƙasa amma ba hiddo shi ba. Sannan kuma idan wasu tashoshi ko wasu mutane sun hito sun yaɗa labarin ƙarya, sai mu gani sai an jima, wani bin babu ma ORTN kinmu baka jin komi, amma page page na hukuma wanda suna nan kaman ba su nan baka jin komi, sai dai wahala ta 'yan ƙasa da mutane activists wanda suke ƙoƙari, su ne suke wannan aikin. Aikin hukuma ne communication. Sojawa mu duk ƙoƙarin da suke a hilin daga, idan communication baya taimaka musu, to wallahi kamar ma wahala ce suke, kuma wa'incan za su riƙa yaƙen su. Guerre na telecommunication guerre ne na kirki da ake yi. Niger muke kira ko directeur na ORTN ko duka responsible a cikin minister ko a farin shugaban ƙasa, dukkan masu hannu A bisa harkokin telecommunication, don Allah ku tashi ku kama jikinku, a cikin doguwan koma yake ta barci, ba ma san yaushe zai tashi ba. Haka a cikin ƙasar mu Nijar mun gani sabon ambassador kin ƙasar China yana zuwa ya kai visit ga AD, administrateur délégué na garin Niamey, ya mashi visit ta gaisuwa, visit ta ƙara saniya. Wannan ta yi cikin sabon yanayi ne da ƙasar China da kanta ta hanyar ambassador kinsu sabo suna neman su dawo da alaƙa wanda ta ɓace na lokacin tsohon ambassador kinsu, da fatan kuma wannan visit kin farkon tafiya ne na ƙarfafa alaƙa tsakanin Niger da China cikin duka wani fanni, kasuwanci, diplomasi, tsaro da hamma abubuwa exchange na culture ko kuma na karatu. Abu ne mai mahimmanci wannan visit ta ambassador kin China ga administrator délégué namu na Niamey. Daga taron kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya zamna da sauran ministoci na ƙasashen AES. Wannan taro ne aka yi na Prime Minister ƙasashen AES gaba ɗayansu sun zamna sun yi reunion kafin lokacin da za su fito su riƙa magana a bisa Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wannan taron da suka yi, sun yi shawara, sun yi magana, kuma sun ba da bayani na duka situation da take faruwa a cikin kowace ƙasa. Sannan kuma suka yi magana na cewa za su hito da murya guda a bisa panel kin Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan wani magana ne za su yi, za su yi magana wani duka abu ne da ya shahi ƙasashenmu na AES. Haka kuma sun ce za su ƙara shawartawa don su haɗa kai don ya zamanto wannan satin da za su yi a New York, yawancin activitan su za su riƙa yin su ne ko kuma tare ko kuma activity ne wanda suna iya haɗawa a riƙa yin su, musamman ma wasu rencontre da za su yi tare da mutanen ƙasashen AES da suke New York, da kuma ma wasu rencontre wanda in akwai possibility su riƙa yin su tare. Ƙara ƙarfi ne na ƙasashen AES na cewa Confederation yanzu ta fara ginuwa, ta fara ƙarfi, kuma musamman ma wajen dai diplomasiya, AES diplomasiyanta tana gyaruwa, gashi na alhamdulillah. Haka kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare ya zauna tare da ministan harkokin waje na ƙasar Venezuela. Sun tamtamna yadda za a ƙara alaƙan diplomasiya, musamman ma wurin alaƙan petrol. Venezuela ƙasa ce mai petrol a cikin duka duniya. Ana zancen cewa Venezuela petrol kinta ya mahi petrol kin irin su Saudiya, su Kuwait kyau. Matsala wanda har muka gani sosai, Amurka ta takura ma ƙasar Venezuela ba don komai ba ne, don petrol ne. To experience ce wanda Niger tana iya karuwa da ita ta harkan petrol. Sannan kuma Venezuela ƙasa ce wanda sun jima, ko mu ce duka rayuwarsu cikin gwagwarmaya suke don su yaƙi mulkin mallaka. Babban abin alfahari na ƙasarmu Niger na cewa Niger an zaɓe ta ta zama cikin ƙasashe wanda suke tafiya da harkokin energy nuclear. A wani taro na ofishin IAEA mai kula da harkokin duka uranium ko kuma duka harkokin nuclear, aka zaɓi Niger na shekara 2 za ta zamanto tare da ƙasashen wanda duka za a riƙa ɗaukan shawarwari, za a riƙa ɗaukan decision na duka abubuwan da ya shahi energy nuclear. Wannan babban mukami ne ga ƙasarmu Niger na cewa yanzu gashi nan da muka nuna ma duniya na cewa uranium kinan namu, mu ne zan mu sarrafa abunmu, mu ne zan mu kasuwanta abunmu. Har General Tchiani aka hiddo program wanda za a yi na samun ingantaccen wutan nuclear a cikin Niger. Yanzu gashi nan Turawa sun gane da cewa ƙasashen mu sun ma kansu mutunci. To yanzu suna zuwa cikin siyasance su riƙa jayo mu don ya zamanto a cewa a kaɗan dai kam mun san me yake faruwa, kuma muna gani muna cikin wanda suke ɗaukan decision a wannan tafiya. Abun alfahari ne na kirki wannan mukamin ga ƙasar mu ta Niger. Labaran ƙasashen mu kenan, sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.